Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Qibla FM, wani guntun episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya. Gabani mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu, nambobi mu na kai wanda ake dakawa kira mu duk lokacin da muke shirin. Mutum kana da contribution, you welcome to calling, ka zo ka bada maganan bakinka, abin da ka fahimci. Amma ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba kira gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, rubutowa ma Qibla FM ba rubuto muna gaya. Mu yi magana yanzu nan. Malam Abdullah Gadon Kaya, ga tambaya, ga tambaya. Sheikh Hafizakallah. Awesome. Za mu ci gaba yanzu da za mu yi maganan nan. Again, ina hope kowa na lafiya, domin kusan dai kowa da cikin situation da yake, wasu kuma they doing well, wasu kuma malam dai struggle. In kana struggle ne, Allah ya kawo maka sauƙi. In kana cikin kwanciyar hankali kuma ne, Allah ya kara maka kwanciyar hankali duk inda kake, duk inda kike. Wannan addu'an ga duk wanda ya amsa amin, to Allah ya yarda ya karɓi addu'an nan. Again, duk wanda ka amsa amin, ka rubuta amin, Ubangiji Azza wa Jalla sa ka cikin addu'an nan. Eh, kaka samani kamar mu ba mu sa manyan-manyan rawani, mu ba mu ji manyan-manyan larabci, shi yasa za ka rina addu'ar mu. Mun yi wannan addu'a da zuciya ɗaya, zuciya mai kyau, ka ce amin, Ubangiji yadda zai sa ka cikin wannan addu'ar nan. Again, in kana cikin kwanciyar hankali a wannan lokaci inda kake saurara Qibla FM, Ubangiji Azza wa Jal ya kara maka kwanciyar hankali. Wasu ba su cin kwanciyar hankali, maybe wani situation ne na wato difficult. Ban sani ba, ma kai ka sani in dai kana cikin ne. Muna rokan Allah Azza wa Jal ya yi maka maganin situation da yau da gobe nan, ka samu way out of the situation. Amma ba situation da zai fit da kai kuma ka zo ka zalunci al'umma ba, amma dai zai fit da kai cikin ka take care of yourself and your family. Muna rokan Allah Azza wa Jal, ka daga hannu ka ce amin, Allah ya karɓi addu'an nan, yi maka sauƙi, karɓi addu'an nan, yi miki sauƙi, insha Allah. A bayan hakan nan za mu yi magana game da wasu ababen da ke faruwa a duniya. Ina ce the last couple of weeks akwai video da aka tuturo ma Qibla FM. Wannan video na gani, gaskiya ga babban malami Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya jejjefa wasu maganganu masu nauyi game da wasu mutane daga cikin Bauchi State, Nigeria. Ya ce kai, wannan mutane nan sun tattara yan madigo, yan menene, yan kazan, yan luwa, duk Nigeria duka, arewacin Nigeria an tattara su, aka kawo su a cikin jihar wato Bauchi. Da aka zo da surin kuma sai aka karɓi wani babban hotel, aka zuba su wurin nan, su yi madiganci, su yi luwa, su yi kome da suke so su yi shi wurin nan. To wannan magana shi bari mutanen Bauchi kuma hankalinsu ya tashi, suka ce a'a a'a, wai ba gaskiya ba ne. Ni da na ji maganan nan na ce kamar a'a, tun da Malam Abdullah Gadon Kaya ya faɗi, kila yana da wani evidence, yana da wani hujja kenan, kila yana da shi. Domin kan mambar ka zo ka sai dai ka jajjefa wanga magana, na san kila malam ya riƙe wanzu manya-manyan dalilai. Amma cikin maganan da yake yi shi Malam Abdullah Gadon Kaya, shi na ga wani alama ɗaya cikin maganan shi nan. Wannan alaman shi nan wanda yi na farko, shi na gan kamar maganan da yake faɗi wanga ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Shi na kuma gan kamar maganan da Malam Gadon Kaya ke faɗi wannan, wato an wallafa ne irin script in za a yi irin fina-finan Hausa, kun san ana rubuta script, wasan kwakwayo, shi a rubuta script nan, wani kai za ka buga a ɓangaren wani ka ce kaza, wani ke da ki ce kaza, an shirya ne script na bin bai make sense. To amma duk da haka sai na ci gaban na ji ina Sheikh Abdullah Gadon Kaya zai kawo evidence nan. Shi ya ce wai wani almajirin shi dazu dazun da ya kira shi, almajirin shi ya ce mishi kaza kaza kaza, ya ce mishi kaza kaza kaza, wa abin da ake daga Bauchi kenan. Shi na tuma na tuma ne na faɗi kan gado proof.
Kusan gado nan ku gado na da taushi. Gado na da taushi, don ka faɗi kan gado nan kana wani jin daɗi ne. Da na tuma na faɗi kan gado ce na kara ce baban ga haka kawai wai wani almajirin shi ya ce kaza kaza, yanzu nan yana wurin, wai yana wurin nan aka yi, yana wurin ya shaida ya gani. In ji Malam Abdullahi Gadon Kaya, almajirin da ya yadda da shi, wa shi ya je gani ya shaida, yanzu da ya kira ce ga shi wurin yana kallo ya shaida abin. Ke Malam Abdullahi Gadon Kaya ya yi maza maza tuma kan mambar ya kawo labari izo ya da mutan duniya. Shi mutane mu muka ce kama ah, Bauchi, Bauchi akwai manyan-manyan malamai wurin nan suna magana kan wasu ababai daban-daban daban-daban. Wannan abin an ce yana faruwa wurin ba su magana. Dole irin wannan tunani zai shige ma mutane duhu. To shai malaman Bauchi da daman sauran su yi bata, suka ce to in dai haka ne, Malam Abdullah Gadon Kaya ya kawo hujja, ya doki wannan information na ya basu a ta gwamnati ma na jihar Bauchi, wato Governor Bala Muhammad administration shi. Su kuma da suka ji magana na ransu ya ba, suna gan kaman kai cikin Bauchi ake wannan abin. Suka bukace su ma kawo musu information. Da wato babban malamin tauhidi, Dr. Tauhidi, shi kuma da magana ya shiga kunnin shi, Bauchi ya ce kai Bauchi subhanan nake wannan abu, ya kawo magana, kawo evidence, domin kun san shi. Su duka manyan malamai daban-daban, manyan mutane, government officials, suka ce wasu na neman evidence na domin su inda ana yi ne hakki ne su yi magana kai inda sun tabbatar da abin nan. Aka ta kira Malam Gadon Kaya, aka ta kira wayan shi, mutane daban-daban na kiran shi, "Malam, da Allah ka kawo evidence nan a yi aiki kai, domin gaskiya mutanen Bauchi ba su so iri wannan attention da haka musu nan. Malam Abdullah Gadon Kaya, ina evidence yake?" Malam ce ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya kawo. Aka ta masawa. Wannan lokacin da aka ce malam ya kawo, to ku da kuke ta sama ba ku sani ba. Shi malam yanzu ya fara fama yana neman yara waɗanda za su yi ƙoƙari su je su kawo mishi wani abin da ya kama da haka nan domin ya zo wanke kanshi da shi. Malam ya yi ya kira wani da Allah ya kaza, ana masa mini, ana kira waya, an ce kawo hujja fa. Malam ita kirawa, ita kirawa, ita kirawa. To almajiran aka yi faɗi ka tashi, aka kasa a kawo abin da za ba Malam Abdullah Gadon Kaya izo ya wanke kanshi da shi kan wannan maganan nan. Aka kasa. Gashi na kuma malam shi ya ci gaba yana so ya yi magana kan wasu topic daban. Kusan malam kuma yana da topics daban-daban da yake magana, amma wannan ga shi ya sa wayan shi yake bacci, wayan ta ki bacci, ana kirawa ne cikin Najeriya da wajen Najeriya ana neman hujja. Gaskiya yanzu reputation Malam Abdullah Gadon Kaya yana at stake. Mutane yanzu wasu na duban shi kaman ƙarya ya zo ya yi domin ya kasa ya kawo evidence. Wasu na gan kamar ya zo ya kwaba ma mutanen Bauchi wannan maganan da ba da dalili ba, bai da hujja, ya taso kawai zai faɗi. To ni da gaskiya cikin maganan da ya farko da na ga na shakkan maganan shi, domin wai wani almajirin shi da zu kira shi, shi ya ce yana wurin ya ce da. To yanzu out of nowhere ga sabon magana ya fito. Malam Abdullah Gadon Kaya shi ya zo hau kan mambarin nan guda-gudan, shi ya ce wai maganan da ya faɗin nan ya je ya bari an bincike maganan nan, amma maganan nan ba gaskiya ba ne. Ya salam. Ku ji yau, wai maganan nan da ya zo ya faɗi kan mambari ya yada ma mutane, wai maganan nan ba gaskiya ba ne, karya ne. To yanzu Malam Abdullah Gadon Kaya, wannan ba na farko ke gaba. Ya kamata malam ya yi careful in ya hau kan mambar, kar ya get too excited, kar kuma yana sensationalize magana. Domin saboda yadda social media yake, akwai wani lokaci kana edge Fadi maganan da zai kawo attention, zai sa mutane su girgizu, su girgizace kamar ana wani abu fa ya kamata a tashi a saya wani abu ne. Amma akwai so many ways da Malam Abdullah Gadon Kaya zaka kana fitowa kana magana ba da kara irin wangan labaran karya ciki ba. Bai da necessary, bai da important, ba need, ba buƙata. Yanzu Malam Abdullah Gadon Kaya da ya zo cewa maganan nan an yi bincike an gan kaman karya ne. To yanzu Malam Abdullah Gadon Kaya, kana gaya wa mutan duniya kaman kakan karɓan magana kawai ba ka yi bincike magana ba, ka zo ka sa kan mambar kana yadawa. Abin da kake gama duniya kenan. Wannan kuma style of wazin nan guba ne, bai dace ba, bai dace ba. Bi ma'ana kana so ka yada magana da zai taint image da character mutane, sannan daga baya ka je ka yi bincike bayan an masa maka ka hujjan nan. Kaga malam, kana yin abin na upside down. Ya kamata kafin ka hawo mambarin nan, je kamata ka je ka yi bincike, ka tabbatar da maganan gaskiya ne, sannan ka hau kan mambar ka yi magana. Amma shega kanan nan ka komo kan mambar kana cewa maganar da ka faɗi nan karya ne, amma an ja yin bincike maganan nan karya ne. To yanzu ka yi abin nan agu kama da shi dama, dama kama da shi hagu. Haka ne. Kuma asa malami maganan ka jefa haka yana wucewa sha yawo da shi. Ya kamata Malam Abdullah Gadon Kaya ya bari. To yanzu Malam Abdullah Gadon Kaya, wannan ka fito ka zo ka janye bayan an sa maka pressure kamar abin da ka faɗi nan an yi duba Bauchi ba yi ba, ba yi ba, bai exist. Shi ka zo ka janye ka ce maganan karya ne. To yanzu shi ka ce almajirinka shi ya witness, shi ya je gani ya gaya maka. To yanzu almajirinka na wane ne shi yanzu ga? Wane ne shi? To yanzu in dai haka Malam Abdullah Gadon Kaya yake karɓan labari a hannun almajiransa yake zuwa yake fadiwa kan mambar, ya tabbatar kaman magagganun nan da yawa da almajiran suke ga mishi yake zuwa kan mambar ya faɗi na ba gaskiya ba ne. Wannan ya tabbatar. Magana yana da dajin ji, yana girgiza mutum, yana firgitar da mutum, amma da yawan su ƙarya ne. Malaman ya kamata su fidda wannan cikin wa'azinsu in suka zo kan mambar, su fidda shi ciki. Iri wannan wani ya maka magana da gaggawa shi ka hau kan mambar ka zo ka yi magana kan wannan abin nan, su fidda wannan abin nan, domin mambarin nan wuri ne da ya kamata ana faɗin gaskiya, kuma wuri ne da yake ya kamata in mutum za ka yi magana kana binciken maganan nan da kyau sannan ka zo ka jefa, musamman maganan da yake zai gano mutane dungun na jihar musulman da ke wurin sha sa musu ido, ana gan kaman kai suna zuwa suna wazi, amma gashi nan kashi ya yawa wurin, ba su kwashi kashin ba. That's what you implying, Malam Abdullah Gadon Kaya. Dazu na zauna ina duba, ina wani lissafi, shi na ce to yanzu Malam Abdullah Gadon Kaya, in ka ce mishi yanzu ga rantse da Allah Azza wa Jal kaman banda wannan maganan ga sauran maganganu da ya kan mambar na duka ya yi binciken su sannan ya faɗi, ba zai yi rantsuwan gaba. Kun gan problem ne, problem ne. Gashi nan wannan ga da aka masa mishi shejan ya ce maganan karya ne. To waɗanda ka yi dubayyan na su kuma inda an masa maka the same way, da kararrai nawa za a discover cikin wannan maganganun kuma? Subhanallah. Shi yasa yana da very important mutum ka stay principled, bi mana ka stay vigilant, kamar an ya ka maka maganganu karya-karya, amma kafin ka zo ka yi maganan karyan nan ka yada shi na, ya kamata ka yi binciken shi da kyau. Ta wurin nan wannan wake up call ne to Sheikh Abdullah Gadon Kaya. Wannan approach na yi change, yi sake, yi sake. Don wani lokacin ma za ka ga wasu malaman sun zo sun zauna, za a musu tambayoyi, shi a ta kwance maka takardu Takaddun baka gane ko takaddun kilishi ne ko takaddun wato primary school ne yara ne aka rubuta wani abu cikin shi, a dudunkule su a zuwa zuba cikin wani kwando, wani kuma ya zo zauna wurin nan shi ya cire takardan da ya shi kwance yana karanta wani tambaya. Malam, wasu ka je ka bincike tambayan nan wanda aka ce ta yi tambayan ko ya tambayan fatalwa ne, mai shi bai exist, amma domin abin ya yi daɗi shi a dudunkule wasu takarduna a sa cikin kwando a ce an kawo wasu tambaya tambaya masu ban tsoro. Malam, wata ban Allah ne ta ce kaza kaza, shi kaga shi wuri da kamar kowa ya get emotional. To wannan script ke nau, domin masu tambayan gadiyo ba su exist. Kuma ina ga kamar bai da need, bai da necessary ana zuwa da wanga approach, bai da need. Why not a bar komi ya yi authentic, komi ya fito organically, then a ji a doko irin wanga approach, ana baka labari kana jin zafin zuciyanka, amma abin bai exist, ai kabbara kan shi. Wannan it's a prime example. Malam Abdullah Gadon Kaya ya taka kaya. Na ga muku gonan Fuwa da Umar akwai kaya cikin. Malam ya shiga gonan ya taka kaya. Malam ya shiga gonan she taka kaya. To yanzu abin da ya kamata ne, bayan malam ya ciciri kayoyin da ya taka, malam ya yi haɗara ya san kamar almajiran shi nan da suke kawo shi labari da yawansu makaryata ne. Gashi nan shi da kanshi da bakin shi ya ce wannan maganan da ya zo faɗin da ya ce ƙaryar na wa almajirin shi kawo mishi. Shi ya je ce ya gani abin, ya tabbatar gaban shi, ya gani da idon shi menene menene, ya bari malami ya zo tuma kan mambar shi kuma ya yada maganan nan. Yanzu gashi ka bari malami dungun ya zo ya saya kuma yana gana da mutan duniya wai da ya hau kan mambar nan abin da ya faɗi nan karya ne abin. Ka gani kuna push malaman suna wasu maganganu, in aka sa musu pressure su kawo evidences. Wannan Sheikh Abdullah Gadon Kaya ba shi kadai ba ne ke yi wannan abin. Malaman nan da yawansu abin ga suna yi, suna faɗin magana, su yi maganganu daban-daban daban-daban, amma maganganun nan karya ne, bai exist, domin wazi ya yi daɗi. To yanzu in kawo kan mambar she kana yin abu domin abin ya yi daɗi, she sa she ka wallafa wasu maganganu ka kara cikin. Ina bambancin wannan da wasan Kannywood na kwakwayo? Tambaya nake yi, in dai ka zo kan mambar ka zo kana wallafa kariya ko da ɗaya ko biyu, she ka hada ka yi magana da shi domin magana ya yi daɗi ya shige mutane, domin mutane su kabbara, ko a domin mutane su tashi ce kai ana wani abu fa, shi abin ya samu wannan effect kan waɗanda za su ji wannan wazin nan. Ina bambanci irin wannan wazin nan da wasan kwakwayo? Domin wasan kwakwayo da fina-finan nan script ne, ana rubuta abin da bai faru ba, sai a yi aiki nan da shi. Shi bi mana in ka zo za ka karanta wannan scriptin nan, kana acting kenan, kai na ka zama jarumi, domin abin da kake yi nan bai exist, bai faru ba. Shi sa wannan momentin nan kana pretend kenan, ka zama jarumi, kana acting kenan. To yanzu shi Malam Abdullah Gadon Kaya shi kuma aka ba shi script, maganan da bai faru ba, bai faru daga bacci ba, shi ya zo ya act kan mambar kama abin ya faru. Kunga nan acting ke ne zo yi no. Wannan maganan da ya zo janye ce karya ya faɗin nan, yanzu wannan maganan nan wazin na an doke shi a matsayin me? A matsayin film ne, movie ne, fiction ne, matsayin shi kenan. Domin yana nan video yana na har gobe. Yasa duk wani lokaci wanda ka doki wannan in ka sa in kana ji, ta wannan moment nan ba wazi kake ji ba, kana jin acting ne, domin malamin da kanshi ya fito ya zace wannan abin nan fake ne, bai faru ba, karya ne, based on yaji yaji ne, amma abin bai faru ba. To haka kuma mafi yawancin fina-finan nan ana acting ne based on me An ji an ji koko an wallafa shi outright karya shi a act. Sa kari malam ya zo yana hau kan mambar yana gaggawa da irin wanga labaran da ake bashi wanda bai verify ba, ya zo sai kan mambar yana acting kama abin ya faru. Ya zama ya zo ya ci gaba da ya kai ya zama jarumi. Ya salam, malam ya zo zama jarumi. Ya ta kamata ba shi kawai ba, ba Malam Abdullah Gadon Kaya ba, ba shi kare ba, da sauran nan da ake ba su labari su yi gaggawa zuwa kan mambar suna yadawa, ba su bincike. Daga baya bin su zo su tabbatar da maganan kamar karya ne aka yi musu, aka ba su script, suka zo suka karanta, suka pretend, suka act, sun zama jarumai fawo, jarumai fina-finan malamai. Kai malaman ga kuma suka zama jarumai cikin su, jaruman na sun yi taurin kai sosai fawo, suna da zafi wasu su zama jarumi da zai zo yana maganganu a ce maka Kano an samu jarumin malami ya fito, amma shi acting na yana yin shi kan mambar. Masala ne. Abin da yasa zai zama babban matsala yanzu, ko da malamin ka zo kana fadan gaskiya, wasu sai su yi shakka. Ba malamin ya zo yi magana ya da aka ce kaman ana kaza kaza Bauchi ya kaza kaza, aka zo aka discover kaman karya ba ne. Yau gashi ya kawo ta sabuwa, ya zo yana fadiwa. Yanzu me ke nuna cewa kamar wannan sabon da ya kawo gaskiya ne? Ka taint credibility ka, ka taint sunanka, an doke ka kaman kana jarumi ne, amma ba ka fito ka yi acting na officially ba. Kuma wanda suka yi wannan tunanin nan, script nan suke dubawa, script ne. Duk wanda ke acting ya san abin da ake kiran shi script. Script, a baka labarin da za a rubuta maka, ka je ka rehearsing shi, shi ka zo ka play, amma abin bai faru ba. It's unfortunate. It's a Sheikh Abdullah Gadon Kaya da wasu malaman nan da suke zuwa kan mambar suna yada karya, abin da bai faru ba. Wannan shi da kanshi ya ce maganan nan karya ne, abin da zai faɗi. Shi da kanshi ya ce bai happen ba. Ba ni nake faɗi, shi da kanshi Sheikh Abdullah Gadon Kaya hafizahullah, shi da kanshi ya ce maganan nan karya ne. Bisa wannan ya kamata malam ya doki darasi cikin wannan abin nan, kar ya zo zama jarumi ina kan mambar yana ta ba da wazi, ya kawo wani labari, labaran bai faru ba, amma shi zo ya ba da labarin nan, sannan daga baya je yi bincike ce abin da ya faɗi nan, bayan an masa mishi da kira, bayan an masa mishi kawo hujja, evidence, da ya je bada aka duba abin na shekariya na abin bai faru ba. Amma katun ka faɗi magana, katun ka play role na. Ya kamata malam ya duba ya sake wannan abin nan. Sannan almajiran shi da ya ce suna kawo mishi labaran nan, wannan Ubangiji Azza wa Jal ya buɗe idanun shi, isan kamar labaran da suke kawo mishi nan da yawa karya ne. Wasu labaran ma wasu almajiran suna kawo ma malaman su labarai ne a matsayin siyasa, domin su yi malami ya yi magana ya shafi wani malami daban. Siyasa na ciki. Na zo faffasa wannan wurin nan ku gane da kyau. Siyasa na ciki. Wani lokaci ka kawo wani labarin karya a ba malami ya zo ya saya papa ba shi faɗi, amma lissafin siyasa ne. Ashe nan maganan karya ne. Oh no, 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 no. Bari in je sha shayi, bari in je sha shayi, domin abin ga ya bari na jiki na yi sanyi. Ita ya kamata in sallamin jin sha shayi. Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka taka kaya malam, ka taka kaya. Ya kamata malam ya tara ya careful, domin so da yawa Malam Abdullahi Gadon Kaya yana yi sensationalize magana sosai. Ni dai gaskiya yanzu ya zo ana kwakwakwance wasu takardu na da yawa cikin kwando wani na tambayoyi tambayoyi, ka ji mana ana maka wani tambayan da zaka tashi ka sai ka ce, "Wannan bauya Allah tana nan, ina take?" Wani kana imagine waye wannan tambayan nan, ina mai shin take? Eh, an yi haka kuwa. To yanzu gashi nan malam ya zo an kawo iri wannan abin Bauchi kar ya faɗi. Me zai nuna cewa kaman ka zo kana kawo sauran labaran nan ba karare ciki? Bi ma'ana yanzu ga It is fair to say maganganu da yawa da Malam Abdullah Gadon Kaya ya faɗi kan mambar, akwai kararai da yawa ciki. It's fair to say don wannan ya gwada kaman akwai, domin ka duba anyan da yake karɓan labaran shi zai faɗi kan mambarin nan, anya ne da yake ba tantance magana sha kawo kan mambarin na zuwa faɗi. Wannan ga da aka faru, inda ba don mutane sun masa ya kawo hujja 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 ba, da shi kuma ya shiga cikin tarihi kaman an taba yin wani abu haka nan kuma gaskiya ne Bauchi, gashi gashi ya shiga cikin tarihi, an doke shi a matsayin gaskiya ne. Amma da aka masa aka masa shi aka discover kaman karya ne. To yanzu sauran dubbai dubbayan wato maganganu da labarai da Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya ba da kan mambarin nan, wa'annan kuma in an tantance su, kararai nawa za a samu ciki? Shine maganan nan. To malam cikin wannan dubbayyan nan da ya fafadin, ya yi ƙoƙari ya je bara ya binciko wannan kuma duka wanda ya faɗin da yake ba gaskiya ban karya ne, ya janye wannan su kuma shi fita aiki a hakkin Allah, ya janye wannan kuma, domin akwai potentially, ni na da very sure, ina da kamar 99 99.99% sure kamar in aka yi wannan bincike, wannan dubayyan labaran da ya barin nan, kararai da yawa na ciki. Wannan fact ne. Kuma malam in bai sani ba ne, to ya bari ya bincike wannan maganganun nan kuma shi janye, ya distance kan shi, ce kaman an faɗi mishi kaza kare gashi da ya zo ya faɗi, sauran kuma ya haka nan. Yana da kyau kuma yadda ya fito ya zo ce karya ne maganar da ya faɗi kan mambar nan, ba yi wannan abin ba. Amma sauran nan kuma ya ba da labarai da yawa, wasu mutanen nan wannan labaran da ya bayar yana tasiri kansu, an doke su ko an doki wannan labaran an siffata ya kama da su, ana gan da su ake, ko wasu mutane na an yi more direct, an gano su ke ga wani ke ga. To wannan ababen duka na tabbatar dubbayan labaran ba wai Malam Abdullah Gadon Kai ya je ya shere da idanun shi ba ne, wai almajiran shi ke faɗi mishi. Gashi yanzu nan wai maganan da ya zo faɗi da ya kasance ƙaryan nan, wai almajirin shi kawo ya janye. To yanzu almajiran kan nan da suka kawo maka dubbayan nan, karare nan kuma ke ciki. Akwai magana fawo, akwai magana fawo. Allah ba malam iko ya ci gaba da ƙarfi ido, duk lokacin da ya faɗi maganan da ya kasance ƙarya ne ya janye kamar da ya janye ga waɗanda kuma ya yi a baya, kuma ya duduba su wannan kuma ya janye su, kuma ya wanke kanshi, ya fita hakkin Allah azza wa jal. Wannan ba wani girman kai ba ne, ka fita hakkin Allah ya fi kaka je a ce ka zo ka ba da labarai masu daɗi kan mambar, amma an sha zuwa discover karya karya, suna da daɗin ci, suna da zafi, suna shigan mutum, amma karya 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 karya. Wannan lokacin nan sha ce kamar malam ya zama jarumi, malam ya zama babban jarumi. Yanzu kuma ce Malam Abdullahi Gadon Kai da aka san shi da wazi, a za kuma ce ya zama jarumi. Wanda ya ce ya zama jarumi, shi ka zauna kai tunani, yanzu malam na read scripts, scripts for kan mambar wanda bai taba happen ba. Malam kaga kai haka na, don't do that. Suna na Fuad Umar na hope ku have a good day, ku stay safe. Mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu right here on Qibla FM. Nan muna faɗin gaskiya ne, muna faɗin gaskiya ne, kuma muna zo kuma direct. Kuma hey, listen, listen, gaskiyan ka faɗi shi yana da daɗi fa, yana da daɗi. Yanzu da na gama za ni sha shayi, shayi nan kuma na da daɗi, eh, shayin tauhidi. Ku stay safe. Salamu alaikum.